Ƙaddara, ƙaddara, ƙaddara. Kowa yana da tashi irin ƙaddaran, baka san ranar da za ta zo maka ba. Kai dai ka yi fatan Allah ya baka ƙaddara mai kyau. Wannan shafin baki ɗaya naku ne masoya, masu so na gaskiya, so na haƙiƙa, na kusa da na nesa. Duka ina son ku sosai. Babban gida ne ta ko'ina, yana da matuƙar girma, ya ƙawatu. Mutane ne ta ko'ina za ka gani suna hidimarsu, manya ne da yara. Kayan da ke jikinsu iri ɗaya ne na atamfa, kalar ruwan ƙasa ita ce a jikinsu. Wata 'yar matashiyar mata ce na hango ta, ta taho da sauri tana, "Ina amarsu ne? Ina amarsu ta shiga ne yau? Ina kika shiga? Ranar ki ce fa, dan ke muka taru." Ta da sama magananta tana shiga ɗakin 'yan matan nan, yayin da kowa ka gani tana cikin farin ciki take, ana ta kwalliya. Ita kaɗai ce kawai za mu ce bata yi wanka ba, balle ma har ta fara kwalliyar ɗin. Matan ta matso kusa da ita ta ce, "Jiddatul Kairi, lafiya kuwa? Lafiya kike? Na ga kin kwanta ko wanka baki yi ba." Daga kanta ta yi tare da faɗin, "Anti, idan na miƙe jiri nake gani, ga wani matsanancin ciwon kai." Kallonta take cikin mamaki ta ce, "Jiri kuma? Ko dai har da rashin cin abincin da baki ba kwana biyun nan ne? Maganan gaskiya zaki sa ma kanki wani cuta. Jiddatul Kairi, tashi maza maza ki shati." Wacce aka kira da Jidda tashi ta yi zaune. Doguwar riga ce a jikinta ta les, ɗinkin da aka haɗa mata mai matuƙar kyau. Ti aka haɗo mata mai kauri ta bata ta sha, tana gama sha ta yi aman shi. Ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta. Aka kira su Abba domin su zo a kai ta asibiti Katsina General Hospital. Zaune yake a ofishin shi yana duba wasu fayil da aka kawo mishi, hankalinsa a kwance yake dubawa. Aka kwankwasa masa ƙofa, sai da ya kai kusan minti 7 kafin ya bada izinin shigowa. A lokacin da ta shigo ɗin a firgice take, ta ce, "Sa, an kawo aikin gaggawa, wata mata ce ɗa ya mutu mata a ciki, za a mata." Tashi ya yi ba tare da ya bari ta ƙarisa maganan nata ba ma ya kashe abin da yake, ya kashe wayarsa ya fito. Ƙarfe 4 daidai suka fito daga aikin tiyatan ɗin. Kai tsaye motar shi ya nufa domin lokacin tafiyansa gida ya yi. Yana isa kuwa ko time ɗin su Ummu saukar su kenan daga garin Abuja. Ya gaida su. Wata 'yar budurwa ce a hankali cikin salon jan hankali ta ce, "Yaya Hamad, barka da zuwa gida, ya aiki?" "Alhamdulillah." Iya abin da ya furta kenan, bai ƙara bi ta kanta ba ya wuce, saboda shi ɗin ba mutum ne mai dogon surutu ba. Ya miƙe domin shigewa ciki. Ummu ta kalle ta ta ce, "Hasina kenan, ki haƙuri da yadda ya miki, kin san dai Hamad, kin san yadda yake, amma tun da kina nan na san za ku saba, kin ji ko Hasina ta?" Ta yi magana tare da kamo hannun wacce ta kira da Hasinan domin ta shige daga ciki. Ɗaki guda aka ware mata domin ta zauna a ciki zuwa lokacin da za ta tafi. Wanka ya je ya fito, ya sa jallabiya fara, ya zauna akan kujera marar kujera da yake aikinsa. Ƙofan kicin ɗin ta murɗa ta shige, inda shi ma bayan ya gama abin da zai yi ya fito ne ya nufi wurin ɗin. Lifton ya haɗa da lemun tsami, inda ya haɗa ya gama fitowa yana ɗan waya kaɗan kaɗan, muryarsa ƙasa ƙasa, yana shan shayin kaɗan kaɗan. Wani group ya shiga na abokanansu inda ake ce masa bayani ne da suke akan lamarin mata da kuma batun haihuwa. Yayin da suka gama wannan chapter kuma suka sako chapter shi na cewar shi ɗin gwauro ne, ana ta tsokanar shi yana mai da raddi, yayin da yake bayani matar shi to ko haihuwarta ma ba a yi ba, amma dai su jira, just is a matter of time. Wannan kenan a ɗaya ɓangare. A gefe ɗayan kuwa, tsoho, yanzu wannan sirrin daga mu sai kai za mu bar wannan sirrin kenan tsoho? Ya dafa kanshi ya ce, "Aliyu kenan, gadanga ƙusar yaƙi. Wannan sirrin da kake ganin shi, ni kaɗai na san menene manufar rufe wannan sirrin tsakaninmu. Don haka daga kai har Jidda ku bar sirrin nan a rufe, kada ku kuskura wani ya san wannan sirri. Kina ji na Jidda?" Ya miƙa musu wata takarda ce, "Aliyu, ka adana wannan takarda da kyau da kyau.
Saboda halin rayuwa da mutuwa, idan har rai ya yi halinsa ba tare da na yi bayani ba a lokacin da za a yi abin da ya kamata, to wannan takardan ka miƙa ta, shine zai zamo na warwarewar matsalar ko ma menene zai faru. Aliyu ya amshi takardan tare da kallon ta, ya murmushe ce, "Babu abin da zaki ce ne kina ta kallon mu ke kan Jidda?" Abin ma kunya yake bata, ta ce, "Baba Alhaji, Baba Alhaji, na gode sosai, mun gode da wannan abin da kai mana, Allah ya tabbatar da alkhairinsa." Tun daga wannan ranar ta zame musu rana ce ta farin ciki, haka abubuwan farin ciki suka yi ta faruwa da su na abin alfahari. Yau ranar Alhamis, babu Islamiyya, take ya ɗauke ta zuwa gidan gonan shi. Baba Alhaji ya yi faɗa sosai saboda hakan bai dace ba, gashi duka duka saura wata 2 ne bikinsu, auren da iyayensu mata ba su so a haɗa shi ba, ba yadda za su yi ne, dole suka haƙura tunda mazan sun fi ƙarfinsu. Da misalin ƙarfe 9:30 ya dawo da ita gida da kaya a hannu. Mama ta wulla mata harara ta ce, "Kin ga ba wannan halin naki Jidda, ba na so. Ki fita a idona fa na rufe, wallahi ki fita a idona ko na yi maganin ki." Ta yi magana tana mata hargowa ba kaɗan ba, ta fara kuka. "Mama Allah, motar mu sai ta lalace, shine muka tafi gun mai gyara, yanzu muka samu aka gama muka taho fa, dan ma ya san mai gyaran ne." Ƙanwarta da take gefe ta ce, "Ni dai to a bani nawa ice cream ɗin, domin na san yaya Aliyu da nawa duka ya haɗa ya ba da." Can kuwa ta je ta juye mata kayan nan, suka ci gaba da ci ita da ƙanwarta ta. Mama dai tsayuwa ta yi tana kallon ikon Allah, domin lamarin Jidda da ‘yar uwanta sai dai kawai du'a'i. Breakfast aka haɗo mai matuƙar kyau, amma babu alamun tashi a wurin ɗin, domin kuwa yau weekend ne. Ta damu sosai, ita ce ta tashi ta haɗa abin karin domin ta burge shi, amma shiru, babu shi babu alamun shi. Ummu ta lura da haka ta ce, "Hasina, yayanki fa in dai har ba ranar aiki ba sai ƙarfe 12 zai fito daga ɓangarensa, saboda yau babu aiki. Kin ga gwanda ma ya huta, kar ki tada hankalinki, kar ki ce kuma za ki zaman jiran shi." Ba haka ta so ba, ta so a ce tare za su yi kari domin ta ga yanayin da zai shiga idan har ya ci abincin ya ji ɗanɗanon girkinta. To amma sai dai kash, zuwa anjima ba damuwa. A haka suka ci abinci ita da Ummu, ta tashi ta je ta huta domin yau akwai gajiyar tafiya tare da ita. Soyayya ne mai ƙarfi ya shiga tsakanin Aliyu da Jidda, iyayensu suna ƙara tsanar wannan soyayya nasu, domin ita kanta mama ma ta tsani abin. Mama ta hana ta kula shi, amma ina, sai ta yi duk yadda za ta yi ta kula shi, sai ta yi abubuwan da ba haka ba, ta yi baƙar maganan, ta yi hararan, duk a banza. Jidda yi take tamkar bata san tana yi ba. Ƙaramar wayan da ya saya mata kafin ya samu daman da zai saya mata ma sai da ya sha faɗa ba kaɗan ba, domin Baba Alhaji ne ya ce ya saya mata, ba wani damuwa, duk wanda ya wani magana ya faɗa mishi. Shine ko ya kawo mata Nokia da layi ɗaya, idan mama bata san bata nan su sha wayansu, su sha hiransu, su soye, idan tana nan sai dai su yi saƙo kawai wa junansu. Oh Allah kenan. Ce zan ga dai auren su Jidda da Aliyu yadda zai kasance. A gefen Hamad kuwa zaune yake babu aiki sai dai aikin motsa jiki da yake yi. Bayan ya gama ne ya dawo cikin gida. Ta taho da sauri ta miƙa mishi ruwan sanyi a kofi, ya amsa da murmushi ce, "Thanks." Ta ji daɗin haka domin yanzu a kwanaki 2 da ta yi zuwa 3 ya ɗan fara sakar mata fuska. Ummu ta yi magana, ta mai magana ne nan ma dalilin da ya fara sakar mata fuska kenan, duk da dai a cikin ranshi baya jin daɗin shige masa da Hasina take yi, gata da shegen surutu, shi kuma baya son surutu. To wai shin wane ne Hamad ma tukunna? Abdulhamid Abdullahi cikakken sunan shi kenan, ɗa ne ga marigayi Abdullahi, inda Allah ya bashi wannan ɗa ƙwallin ƙwalƙwaya ɗaya. Kafin ya taso kuwa ya karɓi rayuwarsa. Ya taso cikin so da ƙauna da gata da kuma kuɗi, domin gadon kuɗi ya yi ba kaɗan ba. A haka ya ci gaba da karatu har ya girma ya fita ƙasar waje, inda ya karanci CS, har fannin ƙashi sai da ya karanta. To sai dai menene, abu ɗaya ne ke damun shi, rashin mata. Mutum ne mai yawan sha'awa ba kaɗan ba, mai ƙarfin sha'awa. Azumi kuwa a sati sai ya yi.
uku, Litini da Alhamis da Talata. Duk da yana yawan azumi domin samun sauƙin abin, kullum kuma yana cikin shan ruwan ti da lemun tsami, yana amfani da shi, amma kamar ƙara ƙara abin yake. Fari ne kyakkyawa, dogo ne da shi mai saje, ga hancin shi madaidaici, ga bakin shi fin color. Yana da yawan sha'awan sa ƙananan kaya. Manyan kaya sai dai taron biki ko juma'a. Ɗan gata ne na gaban gaba, ɗan kuma gayu ne, ɗan gatan Ummu ne. Ummu ta shaguɓa shi da yawa bacin mutuwar baban shi. Hamad yana da shekara 24, yaro ne mai matuƙar aji da ji da kuɗi da kuma kyau. Bayan wata ɗaya. Biki dai ya kasance saura wata ɗaya, yau an fara fitar da anko ne, sai kuma hidimar da ake tsarawa ta kowane fannin. Yayin da Baba Alhaji suna can suna jin daɗin hakan, Jidda ta kalli Aliyu ta ce, "Ni fa tsoro nake ji, ji nake kamar ba za mu rayu tare ba." Ta yi da sa maganar ta ƙwalla na zubo mata, riƙe hannunta ya yi tare da faɗin, "Wata gilma na yi ajiya a cikinki." "No, babu komai yaya." Haka suka yi ta hiransu gwanin ban sha'awa, ya haɗa laifinsa na gani na faɗa, ko makiya idan ya suka kalla sai sun yaba. Saura kwana 14 biki, ango baya nan za a ɗaura aure, yana ƙasar waje kan wani kwas ɗin da zai tafi akan aikin da za su yi. Shi dai bai gane abin da take nufi da shi ba, a ce wai yana asibiti amma sai ta kawo masa abinci. Abokin aikin shi ma da ya ganta ya ce yana matuƙar santa domin yarinya ce. Ce, "Kai, bana son iskancin banza, so kake yarinyar nan ta rena ne ne?" Da ƙyar ya samu ya karɓi nambanta a gun Hamad ɗin. Allah sarki, Hasina ita ce tana ta fama da son wani, ga wani shi kuma ya yi mugun kamuwa da matsanancin santa. Gidan Baba Alhaji kuwa, a can suka haɗu aka yi ban kwana, ta sha matsa ba kaɗan ba. Gobe ne zai yi tafiya, saura kwana 5 kenan aurensu. Bayan wani lokaci, yau saura kwana 2 biki, mutane na nesa da na kusa sun taru, ‘yan uwa da abokan arziki. Amarsu ta kasa cin abinci, an bar shi ne a matsayin yanayi na biki da ya kusanto. Ga yanayin zazzaɓi da ke damunta wadda ya taso gadan-gadan suka nufi asibiti. Doctor, duk da ba mai jin Hausa sosai ba ne, ya ce, "Congratulations, ina taya ku murna, madan tana da ciki ɗan wata 2 a jikinta." Hankalin kowa ya tashi, abin da ya kam ba kaɗan ba. Nan fa suka dawo gida tana rizgar kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in ban da taron aradu da ka, ina kika je kika yi wannan ɗanyen aiki? Na shiga uku. Wani ɗan tsoho ya yi magana yana kai mata duka inda ya buge mata baki. Mutanen wurin duk sun kasa magana saboda irin halin da ta jefa su a ciki. Wata budurwa ne ta matso kusa da ita ta ce, "Anti Jidda, yanzu abin da kika aikata mana shine daidai? Komai a ce ne ranar aurenki, ranar ɗaurin aurenki a ce ciki ya bayyana a jikinki. Shin yanzu me hakan yake nufi? Kin mana adalci kenan? Ki faɗa mana mana, wane ne uban cikin?" Kasa amsa musu ta yi, sai baba ya tsine miki ko? Da rinannun idanunta ta ɗago tana ƙara zub da ƙwalla, tana jin wani irin yanayi da yake ƙara shigarta. Ƙaddara, ƙaddara, dama bawa bai isa ya tsallake wa ƙaddarar shi ba. Duk da wani lokaci son zuciya ne ba ƙaddara ba. Wannan shafin naku ne har yanzu dai masoya. Labarin namu na yau kenan mai taken ƙaddara. Ku yi yadda kuke so da shi. Shi ne cikinsa ne, abin da kawai ta iya ce musu kenan. Wani tashin hankali kenan ba kaɗan ba ya ziyarce su, ko tausayi mama bata ji ba, ta tsallake ta barta ita da ƙanwarta ta. Ruwa aka saka mata. Tana tashi ko wani jiri ya ɗibe ta, ta zube a sume.
A haka mama ta tsallake ta ta yi tafiyarta. Bayan ta farfaɗo kawai gani take kamar a mafarki ne, duk abin da ke faruwa ba gaskiya ba ne. Sai da ƙanwarta ta matso kusa da ita tana kuka ta ce, "Anti Jidda, sannu, gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Kin auna mana rashin mutunci, kana kin tona mana asiri, amma babu komai, Allah ya mana maganin abin da ba za mu iya ba." Tashi ta yi ta shige gun mama tana ba ta haƙuri, domin mama ta ji babu daɗi sosai, tana ta lallashin ta har ta samu ta sauko ta haƙura. Ahmad ne a kwance akan kujera yana latsa wayarsa, inda haka ta yi sallama ta shigo falon, bakinta da ƙunshe da murmushi. Zama ta yi a gun kafar shi ta ce, "Wayyo Allah yaya Hamad, na gaji oba wallahi." "Tunda kin gaji ki je ki watsa ruwa sai ki dawo mu yi hira, amma fa ki tabbatar kin dafa mana abin da za mu riƙa ce muna hira, saboda Ummu bata nan. Ai kin san ma bata nan." Murmushi ta yi ta ce, "Kai ya Hamad, a yadda na gajin nan ne za a ce wai har sai na dafa mana abinci? Gaskiya ka mana oda kawai, wallahi da na ji daɗi kuma na maka addu'a mai matuƙar yawa." "Au, yanzu kenan idan ban mana odan ba ba za ki mini addu'a ba kenan? Dama ba ki mini addu'a. Amma dai Hasina, Allah ya shirye ki, ki tafi ki wanka ki zo mu fita." Rigar atamfa ta saka ashkolo bayan ta yi wanka, ta yi matuƙar yi mata kyau, ta ɗaura farin gyale, jaka da takalminta su ma farare ne, ta yi kyau sosai. Hasina kyakkyawar mace ce, ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba, hatta fari ma ba wai irin farinta nan faɗin nan ba ne, ga hancinta daidai, ga ɗan bakinta nan mai matuƙar kyau da ta shafa jan baki sai man baki. Wayo Allah, ta shafa man baki. Restaurant suka nufa domin cin abincin da suke buƙata. A ɗaya gefen kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta iya furtawa, saboda yanzu babu namban da ake samun Aliyu. Gashi ta shiga tsaka mai wuya, aure kuma an fasa, an ce dole sai ta faɗi uban cikinta. Kamar kullum, yau ma wani abinci ne ɗan kaɗan mama ta zuba mata domin horon yunwan da take mata, saboda ko za ta faɗi wadda ya mata ciki. Tana gama ci kuwa cikinta ya ƙulle, take kuwa jini ya fara zuba. Aka kai ta asibiti, family doctor su ne ya duba ta, inda aka ga ta ci maganin zub da ciki ne, amma kuma alhamdulillah cikin bai ɓare ba. To sai dai za su kwantar da ita a asibiti saboda ta samu ta huta. A yau ne kuma Aliyu ya kira tsoho suka gaisa, ya ce an ɗaura musu aure ne. "Yaushe matata za ta taho? Yaushe za ku turo min ita, tsoho?" Murmushi Baba Alhaji ya faɗa masa halin da ake ciki. Takiran Aliyu ya yi sama, inda ya ce, "Ko dai in dawo gida ne, saboda gaskiyar lamari ina son matata, ba za a raba mu da ita ba. Idan kuwa aka ce haka, to duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ka kwantar da hankalinka, mazan fama ga danga, ko ma menene zai daidaita, mu dai bi abin a hankali, tunda Jiddan ta rufe sirrin, ina buƙata kai ma ka bar sirrin ɗin a rufe. Ai bata faɗi wadda ya mata ba, to mu bar shi a rufe." Kwananta 3 a asibiti, alhamdulillah ta ji sauƙi. Mama ta tafi da ita ta tafi gida, ƙanwarta sai kawai take kula da ita. A haka suka dawo, inda ta sauko a hankali ta yi banɗaki da sanda ta nufi bakin gate, bata haɗu da wadda ta sani ba. Suna gama cin abincin suka nufi gun kallon namun daji, inda wasu suka ɗauki hoto, wasu kuma suka kalla, har suka taho gida. Tunda Ummi ta ce mai tunda bai santa, tunda baya santa, ya daina nuna mata a fili har ta gama zamanta ta bar gida. Tunda Ummi ta masa magana ya daina, shine fa ya mai da komai ba komai ba. Gida suka nufa da sauran ice cream ɗin da ya saya mata da tea da ta haɗa mai kyau ta kai masa ɗaki, sai ta fito, sannan ya zuba lemun tsami ya sha. Keke napep ta samu ta hau ta nufi tasha. Tana zuwa kuwa motar Kaduna saura mutum ɗaya ta shiga ta ciki ta aka tada mota. Sun kusa isa Kaduna aka ce kuɗi, nan idon ta ya rena fata saboda ko naira ba ta da ita. Wata mata da ke gefenta ta biya mata da ta cika da masifa, wata da ta biya mata, haka kawai suka ci gaba da tafiya. Ko da aka ba Maryam abincin Jidda ta kai mata, zuwa ta yi ta tarar babu Jidda, babu labarinta. Ta jira ta wai ko za ta fito daga bayi, kusan awa ɗaya kenan shiru, tana leƙawa ta ga babu ita, ba alamunta.
Window ta kalla na glass ta gan shi a buɗe, ai kuwa take ta fito da gudu. Mama da ke zaune ta ce, baki da hankali ne da zaki rinƙa gudu irin haka? Daidai buɗe baki da za ta yi ta ce ba ta nan aka shigo da sallama. Baba ne, idan shi jawuri yake kamar wadda ya kuka. Mama ta tarbe shi da lafiya, ce, ina kuwa? Inna ta rasu yanzun nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka furta. Allah sarki inna, mace ce mai matuƙar haƙuri da kamala da sanin ya kamata. Allah ya ji rai. Sun manta ma da Jidda, suka rufe babinta suka kulle fat ɗin daidai time ɗin da ita ma mama Nomi ta fito, ita da daɗi mota ɗaya suka hau suka tafi gidan gaisuwa.